Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija. Wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. San Shurem abu ne wanda yake cikin jininta, yake har abada ba za ta iya cire shi ba a zuciyarta. Ta duƙufa roƙon Allah ya yaye mata shi a cikin zuciyarta. Ta ga ranar addu'a duk da ta yi ba ta jin ta daina son sa a zuciyarta, amma ta daina yawan tunaninsa, ta kuma daina mafarkinsa barkatai haka. A yanzu Islamiyya kawai take zuwa saboda hutunta da suke a school. Idan ba wani aiki take ba, kullum za ka ganta cikin ɗakinta ita kaɗai tana wasu rubuce-rubuce. Wani lokacin har kuka take idan tana rubutun. Idan kuka ya ci ƙarfinta sai ta ajiye littafin da take rubutun a kan shi. Ta yi mai isar da sai ta gode ma Allah, ta yi shiru don kanta. Ta fito daga Islamiyya tana tafiya ta ji an kira sunanta Khadija Ibrahim. Bata waiga ba, haka ma bata tsaya ba. Duk da ta ji muryar mace ce. Sai da aka maimaita kiran sunanta kusan sau uku tukuna ta tsaya cak tare da juyowa. Wani irin ihu ta saka tare da sakin jakarta a ƙasa. Da gudunta ta nufi wacce ta kira ta ɗin. Dukkaninsu suka rungume junansu suna farin ciki. Rai kan gare Hajara, yaushe kuka dawo, ina Umma? Ya Nijar ɗin? Cikin murna Hajara ta amsa, lafiya ƙalau Dija. Nan dai suka shiga hirar yaushe gamo, suna tafiya suna hira abinsu. Hajara tare suka taso da Dija, maƙotan juna ne tun suna yara suke tare. Hajara da iyayenta 'yan asalin ƙasar Nijar ne, zama ne ya kawo su Kano. Daga su har iyayensu. Sun saba da juna, mutunci suke sosai a tsakaninsu. Yau shekarar su Hajara ɗaya da barin Najeriya suka je asalinsu Nijar. Ganin gida, sai jiya suka dawo. Tun ranar soyayya da ƙaunar Shuraim yake nuna wa Sharifat. Ba irin lelanta da kulawar da ba ta samu a gare shi. Ita ma haka, duk wani nau'i na kulawa wanda ya kamata mace ta ba wa mijinta, Sharifat tana ba Shuraim. A yanzu ta rage kunyarsa da take sosai saboda daman ya ce sai ya fidda mata ita, haka kuwa aka yi. Ranar da ta gama period ɗinta, ranar ya nemi haƙƙinsa gare ta, ta kuma ba shi. Ranar ta sha wahala sosai. Ta yi kuka tare da kiran Dija da su Momi su cece ta, kai har da 'yan group duk sai da ta kira. Amma ba wanda ya ji. Tun a lokacin idan ya tashi zolayar ta cewa yake, "Wayyo Maman Nasrin, Maman Dadi, Dija, Momi, ku cece ni." Sai ta shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce ita sam ba ita ba ce ta faɗa hakan. Ruki, ki zo mu je don Allah, idan kuma ba za ki je ba ki faɗa min tun wuri. Ruki ta ce, me za ki yi mata Zee? Kar fa ki aikata abin da za ki yi da na sani a baya. Zee ta ce, don Allah malama mu je. Tana zaune a falo tana kallon TV. Duk kaɗaici ya dame ta. Misalin ƙarfe 11 ne na safe Shurem ya fita wajen aikinsa. Ta ji an danna ƙararrawa, ta miƙe ta nufi ƙofar. Ta ce, waye? Daga waje ta ji muryar mace ta ce, mu ne, baƙi ne. Ba ta kawo komai a ranta ba, ta murɗe ƙofa ta buɗe. Buɗe ƙofar take da wuya Zee ta shigo da ƙarfi, lokaci ɗaya ta sa hannuwanta biyu ta hankaɗe Sharifat ba tare da ta yi aune ba. Sai jinta ta yi ƙasa rif. Ta kwala wata irin ƙarar azaba tana kallon su Zee. Ruki ta ce, haba Zee, me hakan? Yi min shiru Ruki. Ke ‘yar rakiya ce, idan ba za ki iya kallo ba to ki yi tafiyar ki haka ma, na gode. Ta kai ƙarshen magana tana zuge jakarta, wata sabuwar wuƙa ta fito. Take Sharifat ta shiga wani irin tashin hankali mara misaltuwa. Ciwon faɗuwar da ta yi ma ta rasa shi kwata-kwata, sai tashin hankalin da take gani a yanzu. Ruki ta zaro ido ta ce cikin tashin hankali, nan ba ta yi zaton Zee za ta iya aikata abin da take shirin yi yanzu ba. Zee, me za ki yi? Me nake shirin gani haka? Wuƙa fa a hannunki. Wata irin shu'umar dariya Zee ta saki ta ce, yes, wuƙa ce. Aikinta. Wuƙa ce. Me na tambaya? Ta ce, to me za ki yi? Ba dai kisan kai ba. Yes, kashe ta zan yi, in ya so ni ma a kashe ni. Rayuwata ta zo ƙarshe tunda wannan munafukar ta raba ni da abin so, abin ƙaunata Shurem. Ta faɗa tare da nuna Sharifat da wuƙa. Sharifat ƙoƙarin tashi take amma ta kasa. Duk ta gama tsorata da Zee. Ji take yi kamar ta saki fitsari a wando. Ciki taku ɗaya Zee ta isa gaban Sharifat, tana tafe tana juya wuƙar hannunta.
Sai da ta iso dab da ita ta tsaya tana kallon ta, ta yi murmushi ta ce, "Sannu amarya. Amaryar Shurem ko?" Sharifat da fuskar ta cike sharkaf da hawaye kallon Zee kawai take. "Kin san kashe ki zan yi kuwa, Sharifat?" Sharifat ta zaro ido waje, wannan karan fitsari ta ji yana bin ƙasanta. Ba ta damu da shi ba don ko zawayi daidai take da sakin shi a halin da take ciki a yanzu. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Me na yi miki, me yasa za ki kashe ni? Alhali ni ko taɓa ganin ki ban yi ba." Ta faɗi cikin muryar kuka. "Zee, gaskiyarki bai kamata a ce na kashe ta ba. Ba tare da kin san dalilina na aikata hakan ba." Ta juya ta kalli Ruki da take kallon sa har yanzu. Ta sake kallon Sharifat ta muskuta. "Mijinki shi ne silar da zai sa na kashe ki." Sharifat ta maimaita, "Mijina kuma me ya miki, kuma ni me haɗina a ciki? Ai ko ma menene tsakaninku ne, ni ban da ni." Lallai fa ba ruwanki. Amma ki tsaya ki saurara ki ji meye tsakanina da Shurem wanda ke ce kika yi sanadiyyar raba mu. Hakan ya sa zan miki hukunci daidai da abin da kika min. Tuna baya. Zubaida sunan Zee na gaskiya, ƙawayenta suke kiranta da Zee. Zubaida yarinya ce kyakkyawar gaske, iyayenta masu kuɗi ne sosai. Sun ba ta tarbiyya daidai gwargwado. Asalin mamanta 'yar Nijar ce, buzuwa ce mamanta. Mahaifinta kuma ɗan Najeriya ne. A gurin kasuwanci suka haɗu da mamanta. Tun bai kai arzikin haka ba suka yi aurensu, ya ɗauko ta ya kawo ta Najeriya. A taƙaice dai a secondary school Zubaida ta haɗu da Shurem. Ganin ta kyakkyawar gaske ya sa Shurem fara mata magana. Tun tana share-share ta zo tana kula shi. Sun shaƙu da juna sosai, soyayya suke kamar me, ba wanda bai san su a duk faɗin school ɗinsu ba. Shurem ya mata alƙawarin aure, shi ya sa ba ta kula kowa a gida ko a school. A ko'ina ma idan namiji ya tsare ta zancen aure cewa take ita fa tuni ta fidda miji. Haka take har ta kai ta kawo ba wanda yake zuwa gurinta. Wata rana sun je picnic su da friend nasu na school, ciki har da Khalid, nan yake ba shi labarin yadda yake yi ma 'yan mata wayo har su yarda su ba shi kansu. Shurem jinsa kawai yake, ya fara yi masa nasiha, amma da yake ɗan bariki ne sai ya shiga nuna mishi daɗin abin tare da ƙawata abin a zuciyar Shurem. Nan da nan shaiɗan ya fara rura ma Shurem wutar son abin a ran shi. Ya kalli Khalid ya ce, "Kana ganin ba matsala? Ka san fa ban taɓa yi ba kuma." Kuma me Shurem? Me kuma Shurem, kai da kake da tsaleliyar budurwa kamar Zubaida har kake tsayawa wani inda-inda? Nan ya yi mishi raɗa a kunne suka bushe da dariya. Nan ya tashi ya nufi inda Zubaida da ƙawayenta suke ya kira ta zo. Hannunta ya kama ya ce, "Zo ki raka ni." Bata kawo komai a rai ba ta bi shi suka lula cikin jeji. Nan dai Shurem ya ta mata daɗin baki tare da alƙawurka a kan ai shi zai aure ta, kuma ba zai guje ta ba. Da ƙyar ya shawo kanta. Nan dai mai afkuwa ta afku. Sai bayan komai ya kammala dukkanin suka shiga nadama mara misaltuwa. Sun yi kuka har Shurem ɗin. Hattara 'yan mata, da yawa hakan takan faru, to wallahi mu kula mu kiyaye, mu tseratar da mutuncinmu. Duk namijin da kika ga ya neme ki da lalata, komai rantsuwar da ya yi a kan shi zai aure ki, kada ki sake ki yarda, ba mai ƙaunar ki ba ne. Tun daga ranar Shurem bai ƙara aikata irin wannan aikin ba, wanda ya yi a baya ma sharrin shaiɗan ne da kuma abokin shi. Duk da Shurem yana taɓa shaye-shaye wanda shi ma duk ta dalilin abokai ne marasa tarbiyya. Har jami'a suna tare, bayan sun gama karatu Shurem ya fara aiki a kamfanin dad ɗinsa. Zee zaman gida take a yanzu. Tun kuma lokacin take mishi zancen aure sai ya ce ta jira. Shurem bai taɓa canza mata fuska ba har yanzu da ranar da ta ji ɗaurin auren shi. Ta juya tana kallon Sharifat, "Kin ji yadda azzalumin mijinki ya cuce ni, ya kuma rabu da ni ba tare da ya sanar da ni ba. Sai ranar da Ruki ta zo min da labarin aurenku. Don haka nake so na ɗau alwashin wallahi sai na ga bayan duk matar da tsautsayi ya sa ta aure shi." Sharifat da ta gama sauraron ta za ta miƙe tsaye, Zee ta yi saurin ture ta. Ta sake buguwa ƙasa ta saka ƙara. Zee ta ɗaga wuyan ta yi saitin cikin Sharifat za ta daɓa mata wuƙar. Ta ji an riƙe ta. Ruki ce ta yi saurin riƙe hannun Zee. "Ke Zee, ba ku da hankali ne? Da gaske sai ki daɓa mata wuƙan?"
Zee ta juyo a fusace ta ce, "Ruki, sakar min hannuna, wallahi ba wanda ya isa ya tsaida ni akan abin da na yi niyyar aikatawa yau ɗin nan." Ruki da bata saki hannun Zee ba har a lokacin ta dubi Sharifa ta ce, "Ki tashi ki gudu." Kamar jira Sharifa take, ta miƙe da azama ta yi cikin bedroom. Zee kokawa ta shiga yi da Ruki ta sakar mata hannunta don ta bi Sharifat, amma ina. Ta kasa ƙwace hannunta daga na Ruki. Bayan Sharifat ta kullo ƙofar nan ƙasa ta zube tana wani irin kuka. Wannan wani irin masifa ne haka? Bata ji ba bata gani ba ake neman hallaka ta. Faɗi take a ranta, Shirem ya cuce ta. Ashe shi mutumin banza ne? Haba, biri ya kama da mutum. Shi yasa ranar da ya zo tun kafin aure ya nemi su yi kiss ɗin juna. Ashe halinsa ne bata sani ba. Zai zo ne wallahi, ta faɗa. Ta tashi ta buɗe wardrobe ɗinta ta fara watsar kaya tana sakawa a jaka.
Ba zan bari raina ya salwanta a banza a wofi ba. Ba zan bari raina ya salwanta a banza ba. Bari ya zo sizi ɗin.
Sai da ta gama ɗebar kayanta ta san za ta buƙata da wuri. Wanda ta san za ta buƙata da wuri, sannan ta zauna zaman jiransa. Zee da Ruki masifa suka yi sosai kafin Zee ta haƙura su bar gidan. Ruki ta hana ta ne saboda ta san tare suka zo, dole idan har ta yi kisan za a nemi ta saboda a gabanta aka yi. Komai zai iya faruwa da ita muddin ta yi sake aka yi aikata hakan a gabanta. Mai gadi ne ya shigo ya ce aka ce ana sallama da Dija. Momi kanta ta yi mamakin waye yau ya zo gun Dija. Sabon abu ne a gare su. Ta ce waye? Ya ce a ce Dr. Kabir ne. Murmushi dai ta ce ka ce tana zuwa. Ya amsa da to ya fita. Ɗakin ta Momi ta nufa ta sanar da ita, ita kanta mamaki take waye wanda zai zo gurinta. Bayan ita ta san bata ba kowa damar yin hakan ba. Kamar ba za ta je ba, sai dai kawai ta miƙe daga kwancen da take. Ta saka hijab ɗinta har ƙasa ta fito, tunda ta fito kallonta yake ya kasa ɗauke fuskar shi daga kallonta. Komai nata burge shi yake duk da hijab ne a jikinta kuma har ƙasa. Ba ƙaramin kyau ya mata ba. A harabar gidan ta gan shi jingine da motarsa. Mamaki ne ƙarar rashin faɗa kan fuskarta. Ganin wanda bata taɓa tsammani ba, Dr. Kabir. Salama ta yi amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ina wuni? Ya amsa da lafiya ƙalau. Tsawon minti 2 ba wanda ya ce wa wani ƙala. Dija wani guri take kallo saɓanin Dr. Kabir da ya tsira mata na mujiya. Babu ko kiftawa. Ganin shirin ya yi yawa ya sa ta juyawa ta kalle shi, karaf suka haɗa ido, da sauri ta juya kanta. Murmushi ya ce Dija, bata ɗago ba haka bata amsa ba. Dija, da alama biki yi maraba da zuwa na ba, saboda ko wajen zama baki bani ba, alamar kora da hali kenan ko? ‘Yar kunya ta ji don ko ba komai shi ɗin yana da wani girma da ƙima a idonta saboda taimakon da ya sha yi mata a lokuta da dama. Yaƙe ta ta sosa kanta a hankali tana kallon sa ƙasa-ƙasa ta ce yi haƙuri dakta. Ta juya da sauri ta nufi cikin gida. Key ta ɗauko ta buɗe mishi ɗakin saukar baƙi, bayan ya zauna ta juya za ta fita. Ya ce ina kuma za ki? Dija, can cikin makoshin da ta ce ruwa zan ɗauko, wanda da ƙyar ya jiyo sautin muryarta. Ruwa da lemo ta ɗauko ta tsiyaya mishi ta miƙa mar. Sai da ya ɗauki wasu ‘yan sakanni yana kallon ta tukunna. Ya ce na gode Dija. Tuni ta ƙosa da yanayin yadda yake mata. A zuciyarta ta ce wai me ma ya kawo shi? Ya wani tsare mutum da mayun idonsa. Nesa da shi ta zauna duk da kujerun suna kallon juna. Gyaran murya ya ɗago kaɗan tana kallonsa. Ya ce Dija, wannan karan ta amsa da ƙyar. Ya ce kin san abin da yake tafe da ni? Girgiza kanta ta yi alamar a'a. Tasowa ya zo kusa da ita ya zauna. Dija, duk abin da zan sanar da ke a yanzu ina so ki fahimce ni. Kar kuma ki ƙi amincewa da ƙudurina don Allah. Dija. Hancin cikinta ne ya fara kaɗawa tuni ta harbo jirgin Dr. Kabir. Rintse idonta ta ta sake buɗewa ta ce ko bata ce komai ba. Dakta ya ce komai ya samu ɗan adam to fa ƙaddararre ne kuma rubutacce ne tun kafin a haife mu. Za ka so mutum shi ya ƙi ka, za ka ƙi mutum shi ya so ka. Na san irin halin da kike ciki Dija, kuma ke musulma ce shi yasa kika ɗau ƙaddara. Ina roƙon Allah ya yaye miki. Ɗago idanuwanta da tuni suka fara ambaliya da ruwan hawaye ta kalle shi bata ce komai ba. Ci gaba ya da magana, Dija, Allah ya jarabce ni da son ki mai tsanani wanda ni kaina ban san iyakacinsa ba.
Ki taimake ni Dija, kar ki ƙi amincewa da ni, ki bani dama na maye gurbin Shirem a cikin zuciyarki. Zumbur ta miƙe tana girgiza kai, kuka take har da majina. Ba zan iya ba, sam ba zai yiwu ba. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.